Alaikum wa rahmatullah. Kwamandan runduna ta musamman ta sojojin Jamhuriyar Musulunci, watan ƙasar Iran, ya sanar da cewa a wannan karan fa idan ƙasar Isra'ila ko Amurka suka kuskura suka taɓa su, to za su yi faɗan ƙarshe ne da ƙasar Isra'ila, za su yi faɗa wanda daga shi ba za a ƙara wani faɗan ba. Ma'ana, za su yi wa ƙasar Isra'ila lugude ko kuma dukan kawuka wanda ba za ta ƙara kuskura ta taɓa su ba. Idan ƙasar ma ta ɗore, ba za su ƙara gangancin kai wa ƙasar Iran hari ba. Wannan shine sharaɗi ko kuma gargaɗi da ya fitar a jiya ranar Alhamis a lokacin da yake wa manema labarai bayani. Sannan kuma ya tabbatar wa da duniya cewa hannunsa fa yana kan kunama. Ya gargaɗi ƙasar Isra'ila, ya gargaɗi ƙasar Amurka akan cewa suna shirye tsab domin kare dukkanin wata barazana wacce za ta shafi ƙasarsu. Sun shirya tsab, sannan kuma sojojinsu a shirye suke, hannunsu yana kan kunama, ba ƙaƙƙautawa, sannan za su yi amfani da dukkanin ƙarfinsu domin kare Jamhuriyar Musulunci. Wannan shine gargaɗi da ya bayar a jiya kenan. In kunne ya ji, jiki ya tsira. To fa a yanzu haka majiya kwakwara ta tabbatar da cewa 'yan ina da yaƙi fa suna moving ɗin military logistics zuwa yankin Indian Ocean wanda yake yana kusa da ƙasar Iran. Akwai yiwuwar cewa suna jibge waɗannan makaman ne a barikin sojan su wanda yake tsakiyar teku a tekun Indian Ocean, wanda dama an ƙirƙiri wannan barikin ne sabida a tara sojoji da makamai a gurin. A duk lokacin da aka tashi yaƙa ƙasar Iran, su za a iya amfani da wannan barikin domin ƙaddamar da har-har akan ƙasar Iran. So shin idan aka tambayi ƙasar Amurka me ya haɗa ta da ƙasar Iran ko me silar gabarsu da ƙasar Iran, ba za su faɗa ma ƙwararan dalili ba, iyakaci su faɗa ma cewa Iran barazana ce ga ƙasar Amurka. To ta ya Iran ta zama barazana ga ƙasar Amurka, alhalin ga wanda ya san map ɗin duniya san cewa ba sa kusa ko kaɗan, hannun riga ne tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, za ka iya cewa aƙalla wajen kilomita 10,000 ne tazararsu? To ta ya ƙasar Iran ta zame ƙasar Amurka barazana? So kawai dalilin ko kuma manufar da ya sa ƙasar Amurka take son ta ga bayan ƙasar Iran shine sabida ƙasar Iran ta zame ƙasar Isra'ila barazana, ta hana ƙasar Isra'ila mamaye ƙasashen musulmai na yankin Gabas ta Tsakiya, wanda da zarar ta samu dama ƙasar Isra'ila kenan za ta mamaye yankin ƙasashen musulmai na Gabas ta Tsakiya su zama ƙasar Isra'ila, domin a yanzu. To bayan zanga-zanga wacce ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila da ƙasar Ingila suka shirya ta hanyar amfani da ma'aikatu na leƙen asirinsu suka shirya a ƙasar Iran wanda ba ta yi nasara ba. So wannan ba zanga-zanga ba ce, hari ne suka kai domin su wargaza ƙasar, su kifar da gwamnati. Ba su yi nasara ba, domin ƙasar Iran ta tabbatar da cewa gungu aka tura, group-group na 'yan ta'adda wanda ake jagorancin tafiyar da zanga-zangar su daga ƙasashen waje, ake ba su umarni da sauransu. To jami'an tsaron ƙasar Iran sun yi nasara sakamakon ɗauke network da suka yi a ƙasar gaba ɗaya, suka datse sadarwa tsakanin wannan 'yan ta'addan tukun suka samu suka murkushe su. So wannan ne yasa ƙasar Amurka da ta ga cewa ba su yi nasara ba ta wannan ɓangaren, shine kuma yanzu suke barazanar amfani da ƙarfi, saboda wannan ƙarfin munafurcin da suka yi amfani da shi ba su yi nasara ba, shi yasa za su yi amfani da ƙarfin soja. Kamar yadda na faɗa muku a part 1 na wannan bidiyon cewa ƙasar Amurka suna cewa ƙasar Iran barazana ce ga tsaron ƙasar Amurka a wajensu da Isra'ila, alhalin akwai tazarar tafiyar kilomita dubunnai tsakanin Iran da ƙasar Amurka. Kawai dalilin shine abin da suka fake da shi ko kuma hujjarsu shine ƙasar Iran barazana ce akan ƙasar Isra'ila, ƙasar Isra'ila ba za ta sake ba a Gabas ta Tsakiya ta kashe mutane yadda take so matuƙar ƙasar Iran tana nan a dunkule a matsayin ƙasa kuma tana tafiya akan jagorancin musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau dai gwamnan jihar Kano a gwamnatance ya ƙaura daga jam'iyya wacce take ita ta kawo shi mulki a jihar Kano, watan ya nasara ya ɗare kujerar gwamna, watan jam'iyyar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ƙaura yanzu ya zuwa jam'iyya mai mulki, jam'iyyar Bola Ahmed Tinubu, watan jam'iyyar APC. To sai dai mutane da dama suna magana cewa fa wannan ƙauran ba wai ƙaura ba ce wacce aka yi ta domin manufar taimakon al'umma ko kuma don talakawa 'yan dangwale. Ƙaura ce ta kasuwar buƙata, ana ganin cewa can ta fi kitse, shi yasa gwamna ya tattara nashi ya nashi da magoya bayansa wasu.
Wanda suke jin magana shi suka ƙaura zuwa jam'iyya mai mulki, jam'iyyar Bola Ahmed Tinubu, domin ana ganin cewa a can cin yake, a can ake hango nasara a zaɓe mai zuwa na shekarar 2027. Wasu kuma suna ganin kawai rashin jituwa ne tsakaninsu da mai gidan shi. A cewarsa, ko kuma daga cikin hujjojin da ya kafa, shi ne akwai matsaloli a cikin jam'iyya. Mabiya bayansa kuma suka ce Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya hana shi sakat, ko kuma yake juya shi, yana akwai over influence akan gwamna, shi yasa yake ganin cewa gwara ya jefa wa Kwankwaso wannan jam'iyya ta shi, kuma ya koma jam'iyya mai mulki, jam'iyyar Bola Ahmed Tinubu, domin ya nasara a shekarar.